ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد.
Wa yastajibu alladhina amanu. Allah, to idan aka ce yastajibu, ma'anan yajibu, saboda kalmar yastajibu tana ɗaukan ma'ana da yawa. Yajibu, wato yujibu alladhina amanu, yujibu alladhina amanu, Allah yana amsawa masu imani, wa amilu salihati, kuma waɗanda suka yi ayyuka ingantattu, yana amsa musu. Idan aka ce Allah yana amsa musu, me ake nufi? Idza da'awhu, idan muminai suka kira Allah. Wa yu'tihim idza sa'alu, idan muminai suka ce Allah ka ba mu, to Allah yana ba su. Sai ya ce ba ma haka ba, yaziduhum min fadlihi, yana musu ƙari daga falalansa, ya ba su abin da ma ba su roƙan ba. To wannan aya tana tabbatar mana Allah yana amsa addu'ar mumini. Amma in ka lura, ai cewa yastajibu alladhina amanu wa amilu salihati, waɗanda suka yi imani suke ayyuka ingantattu, Allah yana amsa musu. Tunda Allah ya tabbatar yana amsa, to kar ka yadda a samu shakkan nan a zuciyarka. In ka roƙi Allah, ka tabbata wannan addu'ar Allah ya ji. Kuma ya ma ce ba iya abin da ka roƙa zai baka ba, yaziduhum min fadlihi, Allah yana musu ƙari daga falalarsa. Idan ka roƙi Allah, misali idan ka roƙi Allah, Allah ka warkar da ni, to bayan Allah ya warkar da kai, sai kuma Allah ya ƙara ma kuzari, ya baka ƙarfi. Don waraka daban kuma kuzari daban. Allah yana iya warkar da kai amma baka da kuzari, to amma sai Allah ya warkar da kai, baka ƙarfi, sai ya baka abin da baka roƙa ba. Wal kafiruna lahum azabun shadid, kafirai suna da azaba mai tsanani. Kaga nan Allah bai ce bai amsa musu ba, saboda ijabar da Allah yake ma kafirai ba ijaba ce mai yarda ba. Ijaba mai yarda ita ce ake magana a kai. Shi yasa Allah ya ce babu mai samun wannan ijabar sai masu imani waɗanda suka yi ayyuka na ƙwarai. To wannan yana kamar aya ta 34 ta suratu Ibrahim. Allah ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumu, Allah yana ba ku duk abin da kuka roƙa. Min kulli ma sa'altumu, daga duk abin da kuka roƙa Allah yana ba ku. To kaga Alƙur'ani ya tabbatar mana musulmi idan yayi addu'a Allah yana karɓa. To kar ka yadda a samu shakka a zuciyarka, bare kuma ya dace da hadisan manzon Allah. Na ɗaya akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min muslimin yad'u bi da'wati laysa fiha ithmun wala qati'atu rahimin. Babu wani musulmi da zai roki Allah, kai dai kawai addu'ar tashi babu zunubi a cikinta, babu yanke zumunci. Idan dai babu haram a cikin addu'ar, illa a atahu Allahu biha ihda salas, Allah zai bashi ɗayan uku. Imma an yu'ajjila lahu da'watahu, ko dai Allah ya gaggauta mar addu'an abin da ka roƙa a baka sak, wa imma an yaddakhira halahu fil akhirah, ko Allah ya adana maka wannan kyautar a lahira, wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mislaha, ko kuwa akwai wata musiba da za ta same ka, sai Allah ya kawar da musiban da wannan addu'an a maimakon abin da ka nema. To kaga ɗayan uku kenan, ko dai ka samu biyan buƙatar a duniya, ko Allah ya canza manufar addu'ar taka da abin da ya fi maka alkhairi, saboda Allah yana kishin mumini. Don haka abin da ka roƙa ba lalle ba ne Allah ya baka shi, saboda Allah ya san abin da baka sani ba. Sai ya canza da abin da ya fi maka alkhairi, sai ya kawar da wata musiba gare ka da wannan addu'a. Idan biyun nan na duniya ba samu ba, Allah ya aje maka shi a lahira. Kuma an ce wallahi in ka tashi ka ga ladan na lahiran, sai ka gwammaci Allah bai taɓa karɓan addu'anka a duniya ba. Ina ma a ce duk an aje su sai a lahira za ka samu. Wannan hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana Sahihu Targhib, hadisi na 1633. Sannan akwai riwayar Abu Huraira, ma min rajulin yad'u Allah bi du'a'in illa stujiba lahu. Manzon Allah ya ce babu wani mutum da zai kira Allah face Allah ya amsa mishi. Allah ka samu gaskanta annabinka.
Sai annabi ya ce fa imma an yu'ajjala lahu fi dunya wa imma an yuddakhara lahu fil akhirah. Imma a gaggauta a baka abin a duniya, aw yaddakhira Allahu lahu fil akhirah, ko Allah ya adana maka ladansa a lahira. Kaga ya dace da hadisin Abu Sa'id al-Khudri, yana Sahihu Tirmidhi, hadisin 3604. Sai na uku shine Jabir bin Abdullah, manzon Allah ya ce ma min ahadin yad'u bi du'ain, babu wani wanda zai yi addu'a illa atahu Allahu ma sa'ala, face Allah ya bashi abin da ya roƙa. To waɗannan hadisai suke nuna mana ashe ba wai sai mumini ba, daga musulmi ne. An ka dubi ayan nan, yastajibu alladhina amanu, kaga ba a kai zaka ɗauka kamar ana nufin wanda ba ya ɗara martaba ta musulmi shi ake nufi da mumini. To amma kalma ta alladhina amanu wa amilu salihati tana ɗaukan ma'anar al-muslim wal mu'min. Hadisin manzon Allah shi ya nuna mana daga darajar musulmi ne, saboda haka ba sai wanda ya kai mumini ba. Wannan ya nuna hatta fasiki inda zai roki Allah, Allah zai iya karɓan addu'arsa saboda shi musulmi ne. Manzon Allah ya ce ma min ahadin yad'u bi du'a'in illa atahu Allahu ma sa'ala aw kaffa anhu min as-su'i mislahu. Ko dai Allah ya baka abin da ka roka, ko ya kawar maka da wata cuta gwargwadon yawan addu'anka, ma lam yad'u bi ismin aw qati'ati rahim. Wani mutum sai ya ce ya Rasulullah, idan nuksir, ashe ya kamata mu yawaita addu'a kenan. Sai manzon Allah ya ce Allahu aksar, babu shakka ya kamata ku yawaita addu'a. Kaga wannan ke nuna dan baka ga biyan buƙata ba bai kamata ka daina addu'a ba. Don annabi Muhammad da ya ce mana mu roƙi Allah, Allahn da ya ce mu roƙe shi yayi alkawari zai amsa mana. Allah bai ce mana zai biya bukatunmu yadda muka nema ba. Ga bayanin da ya zo daga manzon Allah. Da shi ma hadisin Jabir ya inganta, yana Sahihu Tirmizi. Sannan akwai riwayar Ubadat bin Samit, ma alal ardi muslimun yad'u Allah bi da'awa illa atahu Allah iyahu. Babu wani mutum a doron duniya wanda zai roƙi Allah ya nemi wata biyan buƙata face Allah ya bashi. Haka manzon Allah ya faɗa. Ma alal ardi muslimun yad'u Allah bi da'wa, babu wani mutum da ke doron ƙasa wanda zai kira Allah da wata addu'a illa atahu Allah iyahu, face Allah ya bashi. Aw sarafa anhu min as-su'i mislaha, ko Allah ya kawar mar da wata cuta gwargwadon wannan. Sai annabi ya ce ma lam yad'u bi ismin, abin da kawai ba a so shine ka roki Allah akan zunubi, aw qati'atu rahimin, ko kuma yanke zumunci. Waɗannan su ne abubuwan da ba a so, amma in dai alkhairi zaka roƙa, duk addu'ar da ka yi Allah yana jinta kuma Allah zai biya ma buƙata a kai. Kuma ba ma iya abin da ka roƙan ba, ya ce wa yaziduhum min fadlihi, Allah zai musu ƙari daga falalarsa. Don haka yasa wajibi ne musulmi ya riƙa addu'a a rayuwarsa, wajibi ne kuma zuciyarka ta zauna da yaƙini abubuwan da kake roƙon Allah nan Allah yana ji kuma zai karɓa, Allah zai biya ma buƙata. Saboda haka ka daina shakkan Allah ya karɓa addu'anka, ba daidai ba ne. Bisa ga waɗannan hadisai haramun ne musulmi ya ce na roƙa ba a amsa ba. In ka faɗa haka ka ƙaryata hadisan nan kenan. Saboda shi abin da annabi ya faɗa, ma min ahadin yad'u ma alal ardi muslimun yad'u Allah, ma min muslimin yad'u bi da'watin laysa fiha ismun wala qati'atu rahimin illa a'atahu Allah. Annabi ya tabbatar duk addu'an da zaka yi Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. To amma ka sani shi Allah ya san al'amuran da mu ba mu sani ba. Sannan kuma rayuwar ɗan adam tana da gaɓuɓɓa, ba a san wace gaba ce za ka samu jarabawa ba. Mai yiwuwa a yanzu kana buƙatar Allah ya baka dukiya, sai Allah ya ce a wannan addu'ar barin aje ta shekara 5 nan gaba, domin idan nan da shekara 5 za ka yi wata jinya ta wata 6, mummunan jinya, to wannan addu'ar da ka roƙa na arziki bari in kau da wancan damuwar. Amma baka sani ba, kai tun da dai ba a baka kuɗi ba kawai ba karɓa addu'anka ba. Wannan kuskure ne. Saboda haka mutum idan ya roƙi Allah, dan ai yana daga cikin alkaba'ir musulmi ya ce na roƙa ba a amsa ba, babban zunubi ne, kuma mutane suna yi wallahi har yanzu.
Ce na yi ta roƙo amma ko me na yi ma Allah? To dole sai ya gaya maka ta hanyar da ya karɓa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
آمين. آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
آمين. آمين. آمين.
اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.
آمين. آمين. آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.